Ku nemi abin da zai kusanta ku zuwa ga Allah da biyayyarsa da yin ibada gare shi. Qatadatu dan Di'ama ya ce taqarrabu ilaihi bi ta'ati, ku kusantu zuwa ga Allah da yin biyayya gare shi, wal amali bima yurdihi, ku kusantu zuwa ga Allah da yin aiki da abin da zai yarda da Ubangiji subhanahu wata'ala. Wajahidu fi sabilihi, bi jihadi dan ɗaukaka addininsa, la'allakum tuflihuna, dan ku rabauta da ni'ima ta har abada, ita ce ni'imar aljanna. Allah ya sa mu ni'imtu da ita.
Amin.
A wannan aya tana magana akan wato farko Allah ya kira mu'minai ya umarce su da tsoron Allah. Shi kam tsoron Allah shine jima'ul khair, duk matattarar alkhairi shine sadar da umarnin Allah da nisatar abin da Allah ya yi hani gwargwadon iko. To sai ce ku nemi tsani zuwa gare shi. To tsani zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala nan kamar yadda malamai suka fassara, malaman tafsiri, shine ma'ana ku kusanci zuwa ga Allah da ɗa'arsa. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba a tunkararsa kai tsaye.
Na'am.
Ba a tunkararsa kai tsaye, dole in kana neman wani abu ko menene to sai da tsani.
Na'am.
Allah bai shiryo ya yi mu'amala da bayi kai tsaye ba, don haka a cikin bayin ya zaɓi manzanni wanda su ne za su dinga isar da aiki saƙonsa zuwa ga halitta. Sau da haka sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta mana farillai, ya sunnanta mana sunnoni, wanda farillan nan wajibai ne da ya wajabta, wanda su ne za su zama in ka yi sakamakon da ya yi alkawari in ka cika, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka wannan sakamakon na alkhairi. Su kuma sunnoni su ma wasu ibadu ne wanda za ka nemi ƙarin matsayi da kusanci a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala da su. A saboda haka ya zamana duk abin da mutum yake so, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa masa tsani da zai tsanantu da wannan abin kan Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya masa wannan buƙatar. To al-Imam Sawi ya yi magana mai kyau a wannan bigire dangane da wannan ayar. Ba ni tafsirin Sawi ya yi maganganu masu kyau dangane da matsalar shi wannan tsanin ya kamata ya zama. Sau da haka ya ce ku nemi ma yuqarribukum a adisha, ma yuqarribukum, abin da zai kusanta ku ilaihi zuwa ga Allah. Sai ya ce ma yusilukum ilaihi, abin da zai sadar da ku zuwa ga Allah. Wa qawluhu min da'atihi, da ya ce shi mufassir kenan ya ce na daga biyayyar Allah, ya ce bayani ne. Saboda haka na abin da mutum zai riƙe ya zama wasila, sawa'u daidai kanat tilka da'atu fardan aw naflan, wannan biyayyar da mutum zai yi farilla ce ko kuma nafila ce. Yace lima fil hadisi, saboda abin da ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Kaga an ce wabtagu ilayhi wasila, ku nemi ma yuqarribukum aka ce. To ga hadisi ya tabbatar da cewa nafilfili suna kusanta mutum zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya ce bawa na bai gushe ba yana kusantuwa zuwa gare ni da nafilfili hatta uhibbahu, har sai na so shi. Fa idza ahbabtu, in na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, na zama jinsa da yake ji da shi. Yace alhaditha, ka karanta hadisin da tsawonsa. Sai ya ce fattaqwa huna, tsoron Allah a nan da Allah ya ce ya allazina amanu taqullaha, ya ce shine tarkul mukhalafati, shine mutum ya bar saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wabtiga'ul wasilati, shi kuma neman tsani zuwa ga Allah, ya ce fi'ilul ma'murati, shine mutum ya aikata abin da aka umarce shi ya aikata.
Waya su ya inganta annal murada bit taqwa, ya inganta a ce abin nufi da tsoron Allah a nan shine imtithalul ma'murati alwajibati, wato sadar da umarni wanda yake na wajibi, wa tarkil manhiyat almuharrama, wato ko wa tarkal manhiyati almuharrama, da barin abubuwan da aka hana wanda aka haramta. Wabtiga'ul wasilati, shi kuma abin nufi da neman tsani, ma yuqarribuhu ilayhi mutlaqan, abin da zai kusanta wato bawa da Allah kai tsaye ko menene abin. Sai ce wa min jumlati zalika, yana daga jumlar abin da yake kusanta bawa da Allah mahabbatu anbiya illahi, soyayyar annabawan Allah, la siyama shugaban annabawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So da haka babu wani abu da yake kusanta bawa da Allah kamar soyayya ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce soyayyar annabawan Allah wa auliya'i, da soyayyar waliyai. An fahimta? Wani wato wata wani shedanci na zamani ya zo sai a ce ai shikenan kawai soyayyar annabawa kawai za ka yi banda wani bawan Allah. Ha, shi Allah ba haka ya tsara ba, ba haka tsarin yake ba. An fahimta? Eh, shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine nuni da mahabban bayan Allah ya faɗi falalarta. An fahimta? Babobi ne guda guda a littattafan hadisi na wato almahabbatu billahi, soyayya dan zatin Allah, ka so wani bawa dan idan da wato iya mahabba din ta shugaba sallallahu alaihi wasallam iya ita ake buƙata a gunmu, to da ba annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsaye ba zai ce kuma ga falalar mahabba billahi ba. Gashi ne ce wa rajulani tahabba billahi tama alaihi wa tafarraqa alaihi, mutum biyu da suka haɗu dan Allah suka yi soyayya suka rabu dan Allah, ya so ka kaso shi dan zatin Allah, an muku alƙawarin inuwa al'arshi ranar da ba wata inuwa sai ita. An fahimta? Kaga kenan ashe akwai jahilci, kamar wai ana so a kore da muhabba ta bayan Allah da ake yi, ta ce ai shikenan kawai ka so annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shikenan. Wanda kuma masu wannan da'awar idan ka bincika sai ka ga muhabbar shugaba din ma ban san ta ba. Ai shi a sharaɗin soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam, wato me san annabi ma sai ka so shi. An fahimta? Domin masoyin masoyi masoyi ne. Da haka in kana son annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske, in ka ga wani mai son annabi ka ji kana son sa dan son annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Musho Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana cewa arani uhibbul urba was sahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammi. Yace na ganni ina son larabawa. Eh, larabawa an aka ce kai ba larabi ne ina son ka. Al-urba wa sahaba, ina son sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam jumlatan, ni bana ware wani a cikin sahabbai in ce wani banda wani, ba ruwa na a wa sahaba jumlatan wa alan, ina son alayen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ansaran, ina son mutanen Madina, saboda alamar imani son mutanen Madina, alamar munafunci kin mutanen Madina. Sai ce ina son mutanen Madina dan me? Sai ce saboda san da nake wa Muhammadu Muzammilu alaihi salatu wassalam, saboda san da nake wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nake son sahabbai, nake son Ahlul Baiti, nake son ansaru. An fahimta? Saboda haka shi ita soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai an riga ka, amma nisa akwai mazaje a gaban ka, kuma mazaje masu kishi, masu kishi ba za su baka ka zo ka wuce su ba. Haka kawai kai ta yi mafarki ka taɓa yi, to kai mafarki ka taɓa yi, wani shi kuma ido da ido ya sadu da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kai ku ka san shattana ma bainas sura wa surayya. An fahimta? Kai a mafarki ka gani, shi kuma Allah ya yi mai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da shi. To kaga ai ba hadi ko yawa. Da haka wato kada a rusa mana tsari na sufanci, wasu wanda ba san yadda tsarin sufanci yake ba su shigo da sunan sufanci, kuma ana yin wani abu wanda gaba ɗaya rusa sufancin ne gaba ɗaya. An fahimta?
Gaba ɗaya musu duk waɗannan bayan Allah da muke riƙe da su, alaƙar su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta sa muke riko da su. Yawwa, mun gamsu cewa su yardaddu ne a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma muna so wato Allah ya lamunce mana mu samu yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ka samu yardan manzon Allah, ka samu ta Allah, ba ka da buƙata kuma. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdu wa Allah ya ce yadda ne ce in annabi yadda da kai, Allah yadda da kai, sallallahu alaihi wasallam. To da haka sai ya ce daga cikin mahabbatu anbiya illahi wa awliya'i. In kai dace kana son wani wali dan zatin Allah, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. So da haka mutum yana son mutane bai rusku da su a daraja ba. So in ka je lahira za a haɗa ku saboda albarkar soyayya. To da haka mutane suna so su yi mana fashin wannan harka ta imani, kuma wallahi ita kaɗai ta rage mana. Wallahi babu mahabba shi kaɗai ya rage mana. Kowane babi ka tura shi zero muke.
La hawla wala quwwata.
Wannan babin na mahabba lallai shine aka ban mana shi. Babin mahabba kuma wannan wato dan ai mana tadaruki ne mu tsira, dan billahi lazi ana zare shi babu kuma saura, babu wani abu da ya rage saura. Menene shi a shauran fi amalu da'ati? Me ya rage mana? Me muke yi a amalu da'ati? Ba wani abu da muke. Me muke? Kai dai ka san sallah da muke yi, kai ka san ba irin ta Allah ya ce wa qumu lillahi ka qanitina, kai ka san ba haka muke qanitina. An fahimta? Kan ana sallah har kai ka kare ba ka tuno Allah ba a sallah, gaba ɗaya labarai kake yi. Kaga ga haka aka ce mi sallah ina ku shuyi alladhina fi salatihim khashi'una qad aflaha al-mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. Ina ku shuyi? To ita ce a azamul ibadati kuma ita sallah. To kuma sai zama an samu matsala a ita, kuma ta aka yi dama ita za a fara duba ranar kiyama. In ba ta tsira ba komai bai tsira ba, to me ya rage, me kuma ya rage? To balle kuma azumi da aka ce wanda bai bar ƙarya da faɗan zurba to yunwa kawai yake, bai da Allah bai da buƙatar cin, ya daina ci ya daina sha. Man lam yada qawla zuri wal amala bi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma yaya shauran a'malul birri, ya shauran zakka, ina take? Suwaye suke yin zakat yanzu? Duk tawilai ka ji an shigo da zakka, tawilin duk da za a bi a kaucewa yin zakka, to masu kuɗi za su shigo da tawilin, ko ba haka ba? Ai kuɗin an yi kaza, ai an samu matsala kaza, ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. An fahimta? Kuma tana kware kuwa sosai kuwa. To kaga arkanul islam wannan an samu matsala. To ina ga kuma shauran wasu na bulbulu da abin da Allah ya fi so ka tsaya a farilla, sannan nafila ta biyo baya. Nafilar kuma in ta shigo galibi rashin ikhlasi yayi yawa kuma a ciki. Shi kuma Allah aiki mai ikhlasi kawai yake karɓa. Ala lillahi dinul khalis. Yawa addini da aka yi dan Allah tsantsa shi Allah yake karɓa. Wanda ba shi ba dan shi ba shine ake cewa riya, wanda kai dan shi ka je in yana da abin da zai baka ya baka, dan ya gani ko dan ya ji. Man samma'a samma Allahu bihi wa man yura'i yura'i Allahu bihi. In kai dan ajin an je lahira kai ma Allah zai faɗa wa kowa ya ce dan aji kai. In kai dan a gani Allah a lahira zai gwada kowa ya ce dan a gani kai ka an gani kuma an faɗa me kuma kake nema ni a gurina. To wannan babin na mahabba shi kaɗai rage mana. Shi yasa kaga aka turo kuma ɗan fashi wanda suke so wato su sa lallai lallai sai an ita kanta mahabbar ba ana neman a ce a addini ma ba ta da muhalli. An fahimta? Da an taɓa samun wani shedanin malami dujal da ya ce shi a ƙur'ani ma bai ga aya da ta ce a so annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Kaga me ana so a yi ƙoƙari a nuna cewar wannan wato mahabba da kuke ta magana mahabba mahabba ba To ba wani muhimmanci ne da ita a addini ba. An fahimta? So da haka kada mu yadda a shigo mana da shirme da shashanci. Idan bawan Allah wali yana da alfarma gurin Allah, to shi alfarmar ta Allah ce ba tasa bace. Abinda da yawa mutane ba su gane ba kenan. Wai an ce wani wali ne, wai waye wali ne? Allah ne wali. Ko ba haka ba ne? Allahu waliyul ladina amanu. Nan gaba kaɗan za mu ji wata aya, inna ma waliyukumullahu. Allah waliyi, Allah ne waliyi. Allah ne waliyi. Saboda haka in ka ji an ba wa wani martabar, Allah ne ya bashi, martabarsa ce ya bashi. To da Allah ya bashi ba bata tashi daga martabar Allah ba, tana nan ta Allah ce. Misalin abun a waƙi, sai a baka minista, ai da sunanka ko sunanka wane wane, kuma sai ga wata martaba an zo an baka sunanta minista. Ministan nan martaba shugaban ƙasa ce. Shi ne a ƙa'ida zai kula da wannan ma'aikatar da ya baka, sai ya ce kai wakilinsa ne a gurin. To fa an taɓa ka, shi aka taɓa. Da haka idan ya turo ka guri, shi ne zo gun. Da za a samu wata ya haƙaniya a nemi a yi maka wani abu, to za a zubar da kowa a gurin akan kai ka fita lafiya. Za a buɗe wuta saboda me? Martaba ministan. Da kafin a baka ministan nan kake haka kake ga kanan daidai da kowa a gurin. Amma wannan martabar da aka liƙa maka ta shugaban ƙasa, to in za a taɓa ka, in za a ƙarar da kowa, in ta kai a cikin mintuna irin jiragen da suke da shi na minti 16 su dira a guri ɗin nan daga ko'ina a cikin ƙasa, in ta kai sai an har turo irin waɗannan a fitar da kai, duk za a turo da a fitar da kai saboda martabar. To haka wilaya martabar Allah ce. In ya baka martabarsa ya baka. To in an taba ka ba kai aka taba ba, martabar aka taba, ita kuma shi kuma Allah ba zai bari ba, saboda ai shi ka taba ba wannan. Yo shi ma tsoron martabar yake, shi da aka bashi ne, shi waliyin kansa, shi ma kafa kafa yake da ita. Ba tasa bace, ba kuma shi ya ba kansa ba. Kai ta wani wahalar da kanka kana ta shirme, jira kake to waliyin a mala'iku kake so ka gan shi ko a misan nan ka yadda a wata halittar jinsin kake a cikin mutane, yadda aka turo annabawa a cikin mutane, haka kuma Allah ya yi waliyansa a cikin mu ne, cikin mutane. Ga hadisi nan an faɗi yadda ake samun wilaya, tsayawa da farilla da kuma yin nafila ko? To abubuwan da suke kusanta bayi zuwa ga Allah sai ya fa ce soyayyar annabawan Allah da soyayyar waliyai, wacce wa sadaka ce da sadaka. Sadaka tana da muhimmanci ƙwarai. Allah Tabaraka wa ta'ala wato yana darasta mai yin sadaka, kuma sadaka tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo wa mutum alfarma a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Alfarman nan kuma a duniya da lahira, saboda khairun nasi man yanfa'un nasi, fiyayye a cikin mutane mai amfanar da mutane. Ba ƙaramin daga kafa Allah yake yi wa mai sadaka ba. Duk abubuwan da yake yi, duk abin da yake, in yana kuma da kula da bayin Allah wajen tallafa musu da taimaka musu, to fa Allah zai masa wata irin alfarma wadda waninsa bai samu irin wannan alfarma ba. Infaki, infaki, infaki a guri wato da dama cikin Alƙur'ani maganar infaki. Guri ɗaya aka faɗi cewa shaiɗan ne yake mana alƙawarin talauci. Ko ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadla. Allah ta'ala a gurare adadi da yawa ya ce in mun bayar zai maida mana. Sai ce shedan kuma shine yake sa muku cewar in kun bayar za ku yi talauci. Shedan ne yake sa muku haka. To sai bayi su yadda da shedan, ba su yadda da Allah ba. An fahimta? Ai haka yake a aikace. Sai ka yadda da shedan amma baka yadda da Allah ba. Shedan da ya ce talauci zaka yi, shi bai halicce ka ba, bai da komai, iyaka Hudubar da Malam Adam ya ce Allah kiyaye mu da jinta ranar kiyama, amin. Ita ce kawai ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikikum wa ma antum bimusriki inni kafartu bima asharaktumuni min qabl. Malam Adam ya ce Allah kiyaye mu da jin wannan huduba ta shi. Kafin shiga wuta ya dakatar ya ce to Allah ya muku alƙawari, alƙawarin gaskiya ya cika muku, ni kuma na muku na saba muku, dama ni makareci ne. Kafin a shiga wuta zai gaya ya wuta wannan. To Allah ya yi alƙawari in kun bayar zan maida muku, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Saboda muhimmancin infaki da yin sadaka, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kai talaka ba ɗauke ba, ya ce ko dabino kake da shi ka raba bi ka bayar, ta kunnara walau bi shiqqi tamra. Yace sadaka, Shehu Tijjani radiyallahu anhu cikin rasail ɗinsa wanda ya rubuta da hannunsa, wanda ake ce musu mukhtaratu, akwai wata risala da ake mata take da ar-risala shafiya, ya faɗa a ciki yake cewa babu wani laifi da mutum zai yi face yana da hukuma ƙwaya biyu, hukuma a duniya da hukuma a lahira. Ya ce ba abin da zai ije masa wannan sai idan yana yin mukaffiratus zunubi. Sai ya ce wa akaduha, mafi ƙarfin abin da yake kakkara zunubai, ya ce babu kamar salatin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce sannan yawan sadaka. Ya ce kaga ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ko, ya ce it as-sadaqatu ko tudfi'ul khadi'a, a sadaka tana buci, tana gusar da kurakurai kamar yadda wuta, kamar yadda ruwa yake kashe wuta, yake kashe wuta, haka ita ma sadaka take, ko kuma kamar yadda wato wuta take cin ice, ko kamar yadda ruwa yake kashe wuta, haka sadaka take gusar da zunubi. Duk damuwa in ka ganta zunubi ne galibi yake jawo ta. To yawan sadaka, yawan infaki, yawan infaki. So Allah bai yi mu talakawa ba. Ya ce abin da za mu ci za mu sha ya lamunce a nan duniya, haka ya gaya Annabi Adamu. Inna laka, inna laka Allah ta ju'a fiha wa la ta'ala. Wannan Allah mun ci a duniya dai ba za ka yi yunwa ba, ba za ka yi tsiraici ba. Malamai suka ce idan kaga ka ji yunwa haƙƙinka ne wani ya riƙe. Amma Allah bai shiryo a tsarin duniya, arzikin da Allah ya zubo mata to ya fi ƙarfin 'yan cikin duniyar, ya fi ƙarfinsu, wato an zubo ninkin ba ninkin ɗinmu. To in kaga ka ji yunwa to akwai haƙƙinka da wani ya riƙe wanda bai sakan maka ba. In kaga ka yi tsiraici akwai haƙƙinka da wani ya riƙe wanda bai sakan maka ba. Ko abu musulmi, zakka kaɗai ta isa ta kawar da raɗaɗin talauci. Zakka kaɗai inda ana yin ta yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, to da ta kawar da raɗaɗin talauci. Yanzu misali kusan masu miliyan 1000 sun daina jin kansu a Kano su masu kuɗi ne, saboda tsawar shedanci wala, saboda tsawar, to saboda tsawar shedanci, to ina ka da ita? Wallahi tallahi ba za ka cinye ta ba, ba ka iya cinye ta ba. In ma dai ka mutu ka batta, wa in ma ta tafi ta bakka. Kuma in za ta tafi ta bakka ba kai ka kashe ta ba, wallahi ba za ka iya kashe ta ba. Ba wai mota ka siya da gida ka gina wai ta ƙare a nan da abinci ba, wallahi ba dai wannan ba. Sai dai wani abu can ya zo ya tafiyar da ita, amma dai ba dai wai ci da sha da sutura da alheri, wallahi ba zai tafi biliyan ta ƙarfin wannan. Amma shekaru da dama masu wannan kuɗin ba su jin wai suna da kuɗi, sai ka ce za a dawoma a duniya. To yanzu mai miliyan 1000 zakkar da zai fitar miliyan 25 zai bayar. Idan za a bawa da za a raba ta 50,000 50,000, sai an ba gida 1000, sai an ba gida 1000, 50,000 50,000 ɗin. In kuma an raba ta biyu 25,000 biyar a ba gida 2,000. To ka ku ai ba a yi a gara kallon ko ai ba a zakan nan, ka gani inda ana yi to masu biliyoyin nan kuma ba.
Suna da yawa.
Masu biliyoyin nan yanzu kaga kenan a yanzu masu irin biliyan 10 ɗin nan, kaga miliyan 25 su 10 ma da miliyan 250. To kaga gida dubu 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 su 10 za a ba 50,000 50,000, gida 10,000, gida 10,000 ba. Duk dalan nan gida nawa ne gaba ɗaya? Ka gani lambobin ga su nan, ba muna gani ba lambobin gidan? To ka gani 1,000 ne da kaɗan ko? To ka gani, to ko mu can gaba ɗaya 2,000 da wani abu ne lambobin can da ake ganin da yawa. To ina tabbatar ma mai biliyan 10 idan ya yi zakka, misali kaddara alwallahi, sai Kano ta ci, sai Kano ta ɗauka cewa eh an yi zakka, saboda gida 10,000 ba kowa a kai mai 50,000. To raba ta biyu ta zama gida 20,000, kowa a kai mai 25,000 biyar, gida 20,000. Ƙwaryar birni sai an ji labari, sai an san cewa an yi zakka. Kaga ba a yi. To kaga to sadaka tana daga cikin abin da wato take kawo alhairai. Ko wallahi ba za ka yi talauci ba, wallahi ba za ka yi, kana bayarwa wallahi Allah ya ai ya fi ƙarfin ya yi alƙawari ya saba.
Mm.
Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, ya fi ƙarfin haka wallahi. Tabaraka wa ta'ala ya wuce nan. An fahimta alƙawarin Allah, inna Allah la yukhlifu mi'ad.
Mm.
Yau Allah baya saba alƙawari, illa iyaka kawai shi dan ka fi yarda da shi ba Allah ba, shine gaskiyar magana.
Mm.
An fahimta. To as-sadaqat sai ce wa ziyarati ahbabillahi.
Na'am.
Daga cikin abin da yake sa a samu kusanci da Allah ake samu shine ziyarar masoyan Allah dan zatin Allah.
Mm.
Ha, akan ziyarar nan Allah ya taso mala'ika ta Kano ya zo gurin wani bawan Allah da shi ba annabi ba ne, saboda kawai sun haɗu a harkar Allah, shi yana wani gari, shi yana wani gari.
Ƙwarai.
Ran nan suka haɗu a harkar Allah, shikenan bayan sun rabu kowa ya tafi garinsu, sai ran ne ya ce to bari in shirya in je in ziyarci wani da muka haɗu a harkar Allah muka yi.
Na'am.
Sai ya tafi. Da ya tafi dan zatin Allah, mai manzo Allah ya gaya mana sai ya ce fa adarajallahu fa arsadallahu ala madarajatihi malaka.
Yau. Ƙwarai.
Sai Allah ya dakatar da wani mala'ika akan hanyar da zai zo ya je wannan garin, ce ka jira wani a guri kaza, in ya zo ga sako ka gaya masa ji. Allah ya turo mala'ika, ya tsaya yana zuwa ya tare shi, ya ce kai bawan Allah, aina turidu?
Mhm.
Sai ya ce uridu akali fi hadhihi alqaryati, ina nufin zan ziyarci wani dan uwana ne a wannan ƙarya. Sai ce hal laka min ni'matun tarubbuha alai, akwai wata ɗan wata fa'ida da zaka samu a gurinsa ne, wani abun alheri zaka je ka samu? Sai ce la gaira anni ahabbtuhu billahi. Ce a ba abin da nake tsammani in naje zai bani ko zan samu, a kawai ina son sa dan zatin Allah. Sai ce masa to ni ba mutum ba ne, mala'ika ne. Allah ne ya aiko ni in gaya maka cewa yana son ka saboda soyayyar da kake yi dan zatinsa. Kaga ziyarar bayin Allah, an fahimta, ziyarar masoyan Allah wanda aka ce wannan bawan Allah ne, mutumin Allah ne, ka tashi ka ziyarce shi dan zatin Allah, babu wata manufa, to yana ɗaya daga cikin abin da yake saba maka matsayi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin alwasila, Imamu Sawi ya ce wa katharati du'a'i, da yawan addu'a, yawan addu'a, yawan addu'a, yawan addu'a.
Mm.
Ka a karaya addu'a. Duk abin da kaga an buɗe ma ƙofar roƙansa to dama za ka samu.
Allah Akbar.
Man futiha lahu babu du'a lam yughlaq lahu babu ijabati.
Mm.
Duk abin da kaga ka tsaya ka nace a kansa kana roƙa to za ka samu. Abin da ba za a baka ba za a kawo tunaninka kai ta roƙuwa. To addu'a, a riƙe addu'a, addu'a ita ce makamun mumini. Sannan wasilatar rahim, da sada zumunci, wa kasarati zikiri, da yawan ambatan Allah, yawan ambatan Allah. Sai ce wa gairi zalika, da wani wannan. Fal ma'ana abin nufi kullu ma yuqarribukum ila Allah falzamu, duk abin da zai kusanta ku da Allah to ku lazumce shi. Watruku ma yub'idukum anhu, duk abin da kuka san zai nisanta ku da Allah ku nisance shi. Sai ce idza alimta zalika, Inji Imamu Sawi ya ce idan ka san wannan abin da na faɗa ka fahimta da kyau, fa min dalalil bayyin, yana daga cikin mabata mabayyani, wal kusrani zahiri, da taɓewa a sarari.
Mhm.
Yace takfirul muslimina bi ziyarati awliya illahi, shine kafirta musulmi wajen suna ziyarar waliyan Allah. Za'imina, masu yin wannan muguwar ɗabi'a suna riya anna ziyaratahum min ibadati ghairillahi, wai ziyarar waliyai kamar bautar wani Allah ne. Yace kalla, tsawa, bal hiya min jumlatil mahabbati billahi. Yace bari ne tana daga cikin jumlar soyayya dan Allah. Yawwa, jumlar soyayya dan Allah allati qala fiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa cikin ya ce ala, ku saurara, la imana liman la mahabbata la, babu imani ga wanda babu soyayya a gare shi. Saboda haka wannan duka ayyuka ne waɗanda suke wato na neman tsarantuwa zuwa ga Allah. Sannan kuma babu wasila zuwa ga Allah mafi girma kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yawwa, tawassal bihi ba wani tabarruka bismihi ko. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine alwasilatul uzma, duk abin da kake nema ya koya mana mu kai kamun kafa da shi zuwa ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka duk abin da kake so. Ga kissar makawo ta ishe mu mafi girman dalili akan haka. Makawo da ya zo ya ce ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, ai mun addu'a ido na ya buɗe. Manzo Allah ya ce itil mi da aka fatawadda, je kai alwala, in kai alwala kai nafila raka'a biyu, in kai nafila raka'a biyu sai ka karanta wannan addu'a. Ya bashi addu'a da take kunshe da tawassuli ko Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyar rahmati. To sai ka kira suna Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke arwaya ne manzo Allah yake faɗa ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma kai in ka zo a addu'a zaka yi ka ce ya sayyidana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Arwaya ne yadda manzo Allah ya faɗa, to haka zaka faɗa. To yi manzo Allah inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi lituqda. An fahimta? To ya bashi wannan addu'ar ya ce ya je wanda kunshe take da tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka da ya je yayi ko sai ido ya buɗe take. Eh, alaihi salatu wassalam. Da haka duk abin da zaka nema ka ce bi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alfarmar manzon Allah a gurin Allah mai girma ce. Yawwa, ana cewa Annabi Musa Allah yana kirari yana ka a taba Annabi Musa. Kun san me yasa ya ce wa kana inda Allahi wajiha? To babu wata alfarma da ta kai alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gurin Allah. Yawwa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa tabu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabili la'allakum tuflihuna. Sai Allah ya ce innal ladina kafaru, kaga waɗannan da suka yi kafirci, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce duk abin da wato kafiri ko na kafiri a ce ya mallaki duk abin da yake ban kasa na alhairai da dukiyoyi, wa mithlu ma'ahu, da ma kwatankwacin sa a ce an ninka masa, liyabtadu bihi min azabi yawmil qiyamati, dan sifansa da shi, wato dan su fanshi kansu da shi daga azabar ranar kiyama, ma tuqbila minhum, ba za a karɓa daga gare su ba, walahum azabun alimun, azaba mai radadi ta tabbata gare su a ranar kiyama. Wato kafiri ko da duniya tasa ce, duk abin da yake duniya tasa ce, a ce da wani ninkin ma nasa ne, ya je da shi kiyama, ya bayar da shi a matsayin fansa daga shiga wuta, Allah ya ce ba za a karɓa ba. Yawwa, a duniya ake so ka yi yadda da Allah ka bayar da wannan abun, an je lahira ba yi da amfani. Kada haka azaba mai raɗi ta tabbata gare su. Allah ya ce yuriduna an yakhruju minan nar, suna nufin su fito daga wuta, wa ma hum bi kharijina minha, su kuma ba masu fita ne daga cikin ta ba. Walahum azabun muqimun, azaba matabbaciya, sabitun la yazulu, azaba matabbaciya da ba zai gushe ba kuma ba za a sauya shi ba, to ya tabbata gare su a ranar kiyama, da'imul la yanqadi, madawwamin da baya yankewa. Allah kiyaye. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da kafiri a ranar kiyama, sai a ce da shi ka ba mu labari, da a ce kana da cikin duniya na gold, za ka ba da shi ka fanshi kanka daga azabar lahira? Sai ya ce ƙwarai kuwa. Sai a ce da shi kad kunta su'ilta ma huwa aisaru min zalika, ai an nemi kai abin da yake mafi sauƙi daga haka, shine kada ka tara Allah da wani abu cikin bauta, fa a baita sai ka ki.
Bai Umaru bi ila nari, sai ya umarni a yi wuta da kafiri. Allah ta'ala ya kiyaye.
Amin.
Ya Yazidul Faqir ya ce aka ce da sayyidina Jabir bin Abdullahi, Allah ya kara musu yadda, shi da babansa Abdullahi bin Harami kenan. Yace aka ce masa, ku sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuna cewa wai akwai wasu mutane da in sun shiga wuta za a fito da su. Gashi kuma kun gaya mana Qur'ani Allah ya ce yuriduna an yakhruju minan nari, suna so su fito daga wuta, 'yan wuta, wa ma bi kadi biya su kuma ba masu fitowa ne daga ciki, kuma kun ce mana wasu za su fito, yaya abin yake ne? Sai na Jabir ya ce innakum taj'aluna al'amma khassan wal khassa aman. Ai ba ku fahimci Qur'anin ba ne. Matsalar ku shine wato abin da Qur'ani ya game ya faɗe shi kan kowa, kan mai uwa da wabi, sai ku mai da shi ke bantacce iyakan wasu mutane. Abinda kuma Qur'ani ya faɗe shi iyakan wasu mutane kuma sai ku kuma da shi kan mai uwa da wabi. Yace ai ita wannan ayar inna ma hadha fil kuffari khasatan, ai wannan a kafire ne, a keɓe kafire ne in sun shiga wuta ba fita. Amma musulmi mai sako da aka rashi sa'a ya gamu da adalcin Allah, eh gazan ba a san adalcin Allah, yau falalarsa ake so. Adalcin Allah abin da kai ai maka, kaga ai ba za ka sha ba, a ina ai ba za a sha ba. So da haka falalarsa ake so, yawa ai ma alfarma kawai ka wuce shikenan. So da haka to musulmi ya gamu da adalcin Allah aka sa masa ma'auni ya shiga uku. Man nuqisha hisabu uzziba, wanda da aka yi masa hisabi billah billah to sai ya masa azaba, Allah ke yawa. Da haka shi wannan guri so ake ka wuce. Shi tun a duniya ga yabe wa kowa, ga ka jiro kana wani Allah ya sa. Nan gurin tsaya gaban Allah ba bala'i a kiyama kamar sa, ba bala'i kamar tsayawa gaban zati, babu sama da wannan. So kawai shi wannan gurin ana so kawai da ka zo ka zo ka wuce. Ka auna yadda kake ji idan kana airport za ka tafi wani garin, musamman Saudiya da ake ɗauki Makka, kake ɗaukin ka tafi, kake bege airport ɗin garin gabanka yana dukan uku ukun ana duba takardunka saboda kana fargaban kada a gano wani abu da za a iya cewa ka dawo. Na ɗaya kenan. In ka tsallake nan ka je kuma Saudiya ɗin airport ɗin ka sauka, shi ma to sai dukan uku ukun ya ƙare ya koma tara tara, dan nan ba irin garin ku ba ne. Nan cewar ka dawo gida wannan bai kai shan shayi wahala a gurinsu ba. Yanzu nan a naɗe ka daga hanka a ce ka koma gida, ba ruwansu nan, ba abin da ya dame su. To dukan tara taran ya bin ba. To ka tuna waɗannan halitta ne ma da kake tsaye gaban su kake ta dukan uku. To ya gaba ga zatin Allah ma wanda abin da ya ce ai maka take kawai magana ta ƙare. Da an ce ku zuhu, manzo Allah ya ce mala'ikun da suke lahira kawai ana cewa ku zuhu ɗin nan yadda suke wani irin zabura su danki kabiri shi wuta da shi ba gullu su to ina ga kuma tsaya kai kake cewa sai mun tsaya da kai gaban Allah. A baka san Allah ba kai, hawawa baka san Allah ba. Tsayawa gaban Allah ka yabe kowa malam, kai ma Allah ya yabe maka, ba shikenan ba. Allah na yabe masa, ni ma abubuwan da suke kai na ni ma ka yabe mu. Ala tuhibuna an yaghfira wal ya'fu wal yasfahu, ka yafe kai rangwame, kai ma kana so Allah ya yabe maka. An fahimta? So da haka shine magana. To da haka sai shi sai na Jabir ya ce ai ku shi wannan kafirai ne a keɓe, su ne ba a fito da su. Amma muminai aka rashi sa'a, musulmi aka rashi sa'a ya je lahira ya shiga wuta, to ai daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa di ya fitar da su daga wuta. Yana zuwa ya nemi alfarma gurin Allah Tabaraka wa ta'ala bayan mala'ika Jibril ya je ya gaya masa cewa akwai yan wuta suna ta kiran sunanka, suna ta kiran sunanka, suna ta kiran sunanka. Shi manzo Allah ya fito alaihi salatu wassalam daga aljanna ya je ya fito da su gaba ɗaya, ba wanda zai wanzu a wuta sai wanda aya ta wanzar da shi, wanda aya ta alqur'ani ta wanzar da shi, to wannan kuma sai haƙuri. Yawa wanda babu tauhidi kenan, an je lahira a matsayin kafirci. To daga nan kuma shikenan galibi na fiya illa ma sha'a rabbuka kuma. Yawa daga nan aka cire mu'mine kuma za a rufe wuta, in aka rufe to kuma sai abin da Allah ya so. Yawa shi ilimin Allah ba a rufe shi. Eh tabaraka wa ta'ala. To shine nan sai na Jabir yake faɗa, ya ce ai nan iya kafirai ayar take magana, ba wai mu'mine kadai ba, ba mu'mine ba, yawa ba musulmi ba. Su musulmi za su fita, wanda duk ya je da la ilaha illallah sai ya fita daga wuta.
Ko ya shiga wuta. Allah ya kiyaye mu da shiga wuta.
Amin.
Sai Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Barawo namiji da barauniya mace, Allah ya ce ku yanke hannunsu. Duk wanda ya sata, rajulan kana aw imra'atan, faqta'u yadahu. Namiji ne ko mace, ku yanke hannunsa. Jaza'an bima kasaba, sakamako gare su bisa wannan abin da suka tsorota, wannan mummunan aiki da suka yi. Nakala huquba min Allah, daga Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahu azizun hakim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mabuwayi ne, mai rinjaye ne shi, ba a taɓa rinjaye sa kuma ba za a taɓa ba. Hakimu gwani ne cikin shari'arsa, wato bai yi umarni a yanke hannu don zalunci ba, a sai don maslaha.
Na'am.
Al-Qurtubi ya ce a wannan ayar, to ai tunda matsala ce ta fiqh, a wannan ayar akwai matsaloli ɗaiɗaiɗai guda 27. Ka ganta dai, wa sariqu sariqatu faqtu aydiyahum wa jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. To za mu zaɓi wasu daga ciki a mu wuce wucewar mururar kiram ko. Na farko mun zaɓi ta farko shine me alaƙar ita ayar da ayoyin da suke bayanta. To alaƙar shine yayin da Allah ya ambaci ƙwatar kuɗi ta hanyar fashi da makami, a zare makami a firgita ka, a dake ka, ko a ji maka ciwo, ko a kashe ka, a karɓi kuɗi. To kuma sai aka faɗi hukuncin ɗaukan kuɗi ba da yaƙi ba, ba da faɗa ba, shi kuma ta hanyar fakar numfashinka a ɗauke a gudu. An fahimta? Kaga alaƙar da ta sa kenan dan kakkazaci hukuncin ɗaya ne. Mai hukuncin waɗancan allazina yas'au inna ma za'u allazina yuharibuna wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Kakka ɗauka hukuncin su duka shine za a ɗabbaka shi akan dukkan barawo. A'a, su hukuncin waɗancan ga idan, to shi ma barawo ga nasa hukuncin, wanda shi ba da makami yake amfani ba yayi sata. Saboda haka sai aka ce shi hukuncinsa yanke mai hannu ne. An yanki an tun a jahiliya ake yanke hannu. Farkon wanda ya hukunci da yanke hannu a jahiliya an ce shine Walidu dan Mugira. To kuma Allah tabaraka ta'ala ya umarni da shi a musulunci. Farkon wanda aka yanke wa hannu a musulunci a mazaje shine Khiyar ibn Adi. A mata kuma an yanke wa Murratu bintu Sufyan. Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, a zamaninsa ya yanke hannun wani Yamani wanda ya saci kaman sarƙa kenan. Sayyidina Umar shi ma ya yanke wa wani da ake ce masa Samurata a lokacin khilafarsa, ya yanke masa hannu. To zahirin ayar tana nuna umum ne ko? Na farko umum din hannun gaba ɗaya, zahirin ayar haka yake, faɗo idea kuma ko nan hannu ne, nan hannu ne, nan ma hannu ake ce masa. A zahirin ayar al'umum na ɗaya kenan. Sannan zahirin ayar al'umum again fi kulli sariqin, duk wani ɓarawo kawai. Ayar wasariqu ga alu da lanjaye istigraqul jinsi, duk wani ɓarawo kawai a yanke mai hannu, zahirin ayar kenan. To amma kuma ba haka ayar take nuni ba. Walaysa kazalika, ba kowane ɓarawo, an fahimta, ba kowane ɓarawo ake yankewa hannu ba, ba kowane abu ake sata a yanke hannu a kansa ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa hadisi ya ce la tuqdu yadu sariqi illa fi rubu'i dinarin fasa'ida. Ba a yanke hannun ɓarawo sai ya saci abin da kimarsa ya kai 1/4 dinari ko sama da haka. Kaga an fara samun kusus kenan. Duk ɓarawon da ya saci abin da bai kai rubu'u dinarin ba, shi ya fita nan. An fahimta? Sau da haka kaga kenan wasariqu wasariqatu in an zo tafsiri sai ta zamo shashin barayi, ba duka ba, mana wasu shashi na barayi su ake yankewa hannun, ba duka ba. Fala tuqdu yadu sariqi illa fi rubu'i dinarin aw fi ma qimatuhu rubu'u dinarin.
Sai an saci rubu dinarin ko kuma abin da kimarsa ta kai rubu dinarin. Wannan maganar Sayyidina Umar sai Allah ya kara masa yadda, da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yadda. Da wannan Umar bin Abdul Aziz ya fatawa, da Laisu bin Sa'ad da Shafi'i da Abu Thawr, duk suka yi fatawa da wannan, wato wannan mas'ala. To sai mas'ala ta biyu, shi ma a daɗa ganewa, ba kowane ɓarawo, mun fahimta a wannan matsalar, ba kowane ɓarawo ake yanke hannu ba, ba kowane abu in an ɗauka ake yanke hannu a kansa ba. To abu na uku shine, sannan har ila yau jumhur sun gamu cewar ɓarawo ba a yanke masa hannu ko ya saci abin da ƙimarsa ta kai rubu'u dinarin ko sama da haka, sai idan abin ya zamo a cikin hirzi yake, yana cikin tsayi, ya fasa ya ɗauka. An fahimta? Ba a hanya yake kawai a ajiye ba, ba wani kula ba muraƙaba, sai abin da yake cikin hirzi, to wannan shine ake yanke hannu a kansa. Na fata an fahimta. To wannan wato na biyu kenan. To a matsala ta bakwai shine, da an yi wata rayuwa wadda ake samun na bashi, wanda kawai shi in an binne mutum ya je ya tone ya zara likafani, abinda aka da sai ya tone ya zara likafani, sai ya tone shi har kasa kenan kawai an yi mutuwa. Saboda haka shi ne ake ce masa annabashu. To wannan sai aka ce to shi ma ana iya yanke masa hannu. Sai Abu Hanifa ya ce ba a yanke masa hannu saboda abin ba a hirzi yake ba. Wasu kuma suka ce a hirzi yake, shi ma ana yanke masa hannu. To amma kuma sai an yi duban kima, shi ma likafanin ya kai kimar hakan ko bai kai ba. To wannan wato muna faɗa don ka gane cewar zahirin lafazin aya yakan bayi zuwa ka fuskanci wani abu, kuma zahirin lafazin yana nuna hakan, amma kuma in ka bi karatu hadisai, ka bi malamai, sai su fuffutan maka da wasu abubuwa, su ce banda kaza, banda kaza, banda kaza, saboda dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza. Ina fata an fahimta. Saboda kaga dai aya ga abin da ta nuna, amma kuma gashi yadda aka zo ake fitar da wasu abubuwa, wanda za mu ji abubuwa sun fitar da yawa a cikin harkar sata ɗin, wanda kuma inda zahirin lafazin ayar aka kalla duk sai an shigar da su. Abin da za mu ƙara tambaya kanmu shine, wai idan ɓarawo aka kama shi sai aka yanke mai hannu, to abin da ya sata ɗin sai ya biya, ko a'a yanke hannu kuma ya ɗauke masa biya? To shi Abu Hanifa ya ce ba a haɗa wa mutum abu biyu, hukuma biyu, a yanke hannun kuma a ce sai ya biya. Ya ce saboda Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqdu aydiyahuma, a yanke hannunsu, bai faɗi cewar kuma su biya abinda suka sata ba. Amma shi mazhabin Imamu Shafi'i ya ce sai an biya idan yana da iko ko bai da iko, ma'ana ko yana da ikon biya ko bai da iko sai ya biya. In bai da iko zai zamo bashi a kansa, idan ya samu sau dama sai ya biya. Ahmad bin Hanbal da Ishaqu dan Rahawiya haka suka tafi. Amma mu Imam Malik abin da ya faɗa ya ce idan ɓarawo aka masa haddi sai ya zamana abin da ya sata yana nan, to da shi. Idan kuma baya nan amma kuma yana da hali, to ya biya. Idan kuma bai da hali, ya ce to ba za a bi shi bashi ba, kuma ba komai a kansa. An fahimta? Imam Malik ya fassara zancen. Idan abin yana nan, abin da ya sata, ko an yanke mai hannu ya kawo, ai ba nasa ba ne. Idan kuma baya nan abin amma kuma yana da iko, mai iko ne, to ya biya. Idan kuma an yanke hannu ya zama bayi da iko, to shikenan ba za a bi shi bashi ba, kuma ba komai a kansa. Sannan idan ɓarawo ya yi sata aka yanke masa hannu, sai wani ɓarawon ya sata abin da ɓarawon nan ya sato, shi ma sata kan sata kenan.
Shi ma za a yanke masa hannu. Wato kafin ba a ma yanke wa ɓarawon farkon hannu ba, a'a ya sato ne, da ya sato shi ma ya da wanda ya fi shi iya sata, shi ma ya yi sati. To shi wannan na biyun za a yanke mai hannu ko ba za a yanke mai hannu ba? Sai Al-Qurtubi ya ce malamanmu malika ke sun ce za a yanke mai hannu, shi ma ya yi sata ɓarawo. Imamu Shafi'i ne ya ce ba za a yanke mai hannu ba saboda ai ya yi sata a gurin wanda bai mallaki abun ba, kuma sannan ba a hirzi yake ba, inda dawa ba nasa ba ne abun, da haka ba za a yanke masa hannu ba saboda abun ba nasa ba ne ba shi ba. Amma su ma mazhabinmu na Malikiya suka ce duk barayi ne, duk a yanke musu hannu. To wasariqu mun karanta da rufa'a kamar yadda aka ja ko wasariqu wasariqatu. Sibawaihi ya ce to abin da za a kaddara shine furida alaikum as-sariqu was-sariqatu, za a kaddara cewa an farlanta mu hukunci cewar as-sariqu was-sariqatu faqdu aydiyahum. An fahimta? Wasu kuma suka ce rufa'ar da aka yi was-sariqu was-sariqatu mubtada ne, labarin shine faqadu aydiyahuma shine labarin, ba wai ana nufin wani ɓarawo muayyani ba. Inda muayyani ake nufi da nasba za a sai a ce wasariqa. An fahimta? Misali a larabci sai ka ce zaidan idribu, kaga wannan ana nufin muayyani kenan. Ma'ana dai ana cewa man saraka faqaya da wanda biye sata, kaga ba a ayyana ba, man ita ba ta kassase wane da wane da wane ba, umum ne. Man duk wanda ya sata a yanke masa hannu. Zajjaj ya ce wannan shine zance abin zaɓi, duk da an karanta da nasba ɗin wasariƙa wasariƙata ɗin, wanda shi Sibawaihi abin da ya zaɓa ɗin kenan, ya ce saboda fuska a zancen Larabawa shine yin nasba. To amma wato ita sariƙa, sata, menene ake cewa sata? Shine ɗaukan abu a cikin wato shammatar, a shammata ya zama idanuwa ka shammata, idanuwa sun kau da kai, sai ka je ka ɗauki abu. Daga nan ne ake cewa istaraka sam'a ko sata ji. Manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya ce mafi munin sata shine mutumin da yake sata a sallarsa. Sahabbai suka ce Rasulullah, kamar yaya mutum ya sata a sallar? Ce la yutimmu ruku'a wala sujuda. Mutumin da baya cika ruku'in sallarsa, baya cika sujjadarta, wannan shi ma sata yake a cikin sallarsa. To sai aka ce faɗaɗa'u faɗaɗa'u aidiyahuma. To ma'anarsa shine nesantawa da kusarwa, kuma baya wajaba sai an yi jam sai to baya wajaba shi sa yanke hannu. Nan Allah ya ce a yanke hannu, to wanke hannu baya wajaba sai an samu wasu ausaf a ji su. Ausaf ɗin nan na farko sai an same su a ɓarawa, na biyu a same su a abin da aka sata, na uku a same su a gun da aka yi satar. Sai waɗannan sharaɗan sun cika guda uku sannan za a kai ga yanke hannu. Na farko, sufofin da ake nema a ɓarawo sannan a yanke masa hannu guda biyar ne. Na farko sai ya zama baligi, sai ya zama mai hankali, sannan sai ya zama bai mallaki abin da ya sata ɗin ba, abin da ya satar bai mallake shi ba, ba nasa ba ne. Sannan ya zama kuma babu wallaici a kansa. Babu wallaici, me ake nufi? Bawa ba a yanke masa hannu in ya saci dukiyar mai gidansa, kamar yadda da za a kaddara mai gidansa ma ya saci dukiyar bawansa, shi ma ba a yanke hannu don akwai wallaici a tsakaninsu. An fahimta? So da haka ba a sannan ya zamo ba mahaukaci ba, kamar yadda aka faɗa, wala qada ala sabiyin wala majnunun, kamar yadda Abu Zur'atar Razi ya faɗa. To wannan sharuɗan guda biyar sai sun cika sannan a ɓarawo sannan za a yanke masa hannu. Sannan shi kuma abin da aka sata ɗin ana neman abubuwa kamar haka. Na farko nisabi, su kai nisabi, shine rubu dinarin ko, kamar yadda aka faɗa. Na biyu Ya zamo mimma yutamawwalu wa yutamallaku wa yahillu bai'u.
Na'am.
Abinda ake iya juya shi, ake iya mallakarsa, kuma ya halatta a sai da shi. Amma abinda ba a juya shi, ba a iya mallakarsa, kuma bai halatta a sai da shi ba, wannan ba a yanke hannu a kansa. Ina misali? Kal khamri, kamar giya. Ba za a yanke hannu ba nan an saci giya. Wal khinzir, ko alade. Bittifaƙin gamuwa ba a yankewa. Abinda suka togato, Imamu Maliku da Ibn al-Qasim suka ce sai ƙaramin yaro in an sace shi. Ai kaga shi ma ba laisa min ma yuta mai wani ko ai ba a cinikin yaro, a ce ana cinikin yaro ɗa ba bawa ba. To suka ce shi wannan shi ma shi in mutum ya saci yaro zai je siyar, to za a yanke masa hannu. Wasu suna ganin kamar Imamu Shafi'i babu yanke hannu in mutum ya saci yaro ya siyar. Amma Malikawa suka ce wai saboda ba shi ai ba kuɗi ba ne, ba kadara ba ne. Malikawa suka ce ai kwaɗa shi ne mafi girman dukiya, domin ai ba a yanke hannun ɓarawo a kan dukiyar kawai ba, sai dai yadda zuciya ta rataya da san dukiya. To yadda zuciya ta rataya da san ɗa, ai yafi yadda ta rataya da san dukiya. Sannan kuma idan dai har in aka saci bawa za a yanke hannun kimarsa ta kai rubu dinarin, to min babu aula in aka saci ɗa, in ji Malikawa. Sau da haka za a yanke hannu. Sannan ba a yanke hannu akan satar abin da bai halatta a mallake shi ba, kaman kare. Duk wannan shi ma ba a sace hannu. Wanda ya sata kare ba za a yanke masa hannu ba, da shauran abubuwa waɗanda suke makamantan wannan. Sannan abin da ɓarawo ya sata kada ya zamo ya mallaka, yana da mallaka a ciki. Misali, abin da ya bayar jingina sai je ya sata, ba yanke hannu a ciki. Ko abin da ya bayar haya, shi ba babu wato yanke hannu. Ko abin da yake akwai shubaha ta mallaka bisa saɓani tsakanin malaman mu, misali kamar sata a gurin ganima, ganima da aka samu ta yaƙi, sai mutum ya zo ya sata, kuma yaƙin da shi aka ci, kafin a raba ya saci wani abu, to shi ma ba a yanke hannu saboda akwai haƙƙinsa a ciki. Ko gidan zakka, mutum ya je gidan zakka ya sata misali, shi ma akwai haƙƙinsa a ciki. Saboda haka ba yanke hannu a nan, akwai haƙƙinsa a ciki, sai a tsaya a duba a gani yaya lamarin zai kasance. Saboda haka waɗannan sufofin su ne waɗanda ake izina da su a cikin wato shi mai wannan a shekul masruk, abinda za a sata kenan. Sannan sai gurin da wato za a yi sata shi ma ya zamo wato bigire ne wanda yake kiyayayye, gidaje, irin shagunan kasuwa, rumfuna da shauransu, gurin da yake katangagge, to mutum ya shiga nan ya ɗau wani abu, to shi ma wannan wato za a yanke masa hannu. Su wannan sharuɗan su ne sharuɗan da ake yanke hannu a kansu sai sun cika. Sannan na faɗa a farkon ayar wasariqu wasariqatu, Allah ya ce umuma. To amma yanzu zaka wato ɗa a samu taƙadarin ɗa mai kuɗi wanda baya wa ubansa, sai ubansa ya samu dama ya shiga lokarsa sai ya ɗiba a sifa ta kamar sata misali, to za ka shigar da shi cikin wannan ayar? Kaga ba zai shiga ba. An fahimta? Yawwa, ba zai shiga ba. Wala yuqdawul abawani bi sarqati mali ibnihima. Me yasa? Anta wa maluka li abika, da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai da dukiyarka ai na babanka ne. Saboda haka babu yankewa a amma wai ku ɗau fi sarqati mali ma, in ji wasu malaman suka ce amma shi ɗan ya saci nasu ana yankewa, amma dai Ibnu Wabin da Ashhabu, malam Ashhabu suka ce ba a yankewa, domin ai dama a al'ada ɗa yana wato yin sha'ani a cikin dukiyar mahaifinsa. Ba ya ce ba yanzu nan ya gabata ba muka ce ba za a yanke hannun bawa don ya ɗau dukiyar mai shi ba saboda akwai wulaya a tsakaninsu. To ai abin da yake tsakanin ɗa da uba kuma ya fi abin da yake tsakanin bawa da mai shi. An fahimta?
Yawwa, to sai aka ce to kuma in ya saci na kaka fa da abu kai, malamai suka ce duk zawul maharimu ma ba yanke hannu. Al'aqarib wanda suke zumunci ya haɗa baffa, rafani, kaka da shauransu na ɓangaren kuma da na ɓangaren, suka ce babu yanke hannu a cikin wannan. An fahimta? Haka wanda ya saci alƙur'ani shi ma suka ce duka ba yanke hannu a ciki, sai a ƙyale shi. To matsala ta gaba shine faqda'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Ila aina tuqda'u, zuwa ina ake yankewa? An fahimta? Kaga hannu aka ci, nan hannu ne, nan hannu ne, nan hannu ne, sai aka ga shari'a nan ta yanke. An fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke fassara alqur'ani. So daga kaga da shari'a ta nuna nan ake yankewa. To kuma babu saɓani cewa hannun dama ake yankewa ba na hagu ba. In an zo yin wato hukuncin, hannun dama ake yankewa ba na hagu ba. To sai dai sun yi saɓani in kuma ya kuma yi ba, ce sai a yanke kafarsa ta hagu, a ta uku a yanke hannunsa na hagu, a ta huɗu a yanke kafarsa ta dama, a ta biyar kuma a tafkar a ɗaure shi. Amma Mus'ab ya ce a kashe shi saboda wani hadisi da Imam Nasa'i ya fitar da shi, an taɓa zuwa da ɓarawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi a karan farko ya ce a kashe shi. Suka ce ya Rasulullah, inna ma saraka, sata yi. Yace ku kashe shi nace. Suka ce ya Rasulullah, inna ma saraka, sata yi. Manzo Allah ya ce ku yanke hannunsa a na uku. Sai aka yanke hannunsa, sai ya ƙara yi, aka yanke kafarsa, ya ƙara yi a zamanin Sayyidina Abubakar, sai da aka yanke masa matsayin ƙafafuwan da hannun. Ya ƙara yin na biyar, sai na Abubakar ya ce da ba manzo Allah ya sani tun farko ya ce a kashe shi, wannan yana yin ta farko manzo Allah ya ce a kashe shi, ashe ga abin da shugaba ya hanga alaihi salatu wassalam. Saboda haka sai ya bashi, ya danka shi hannun wasu samari na Quraishu, cikin su akwai Abdullahi bin Zubair, ya ce a je a tsayar masa da haddi na kisa, wannan shedani ne ba amfani cikin rayuwarsa. To duk da wannan akwai maganganu akan wannan fatawar, amma dai idan aka ce a yanke hannun dama kuma sai aka kuskure aka yanke na hagu ba, wasu suka ce an tsayar masa da haddi shi kenan, ba za a sake cewa ai ba a daidai ba, za a yanke. Wasu kuma suka ce a ai ga saɓani ne tsakanin malamai. Sannan an yanke hannun ana rataya masa a wuyansa ne don a gani, duniya ta gani, a shaida ya zama izina, ya zama wa'azi. Sau da haka idan mutum ya yi sata za a yanke masa hannu, ana shira kuma sai yi kisa. To shin sai an yanke hannun sannan a kisan? Imam Malik ya ce a kashe shi, a cikin kisan ai akwai yanke hannun a ciki, shikenan ba sai an yi masa duka guda biyun ba. Yawwa, sau da haka Allah ya ce faqda'u aydiyahuma, ko bai ce ya daihima ba, bai ce ya daihima ba. To abin da yake duk abin da ake samun sa cikin mutum in aka yi idafarsa, duk wata gaba ta mutum in aka yi idafarta a larabci, to ana yin jami'in sa ne. Yawwa, ya ce ru'usahuma, ga ita a Qur'ani in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, ko ba kalbai kuma ba, faqadu aydiyahuma. To haka yake a cikin larabci, jaza'an bima kasaba na kana min Allah, ko a sakamako da abin da suka tsorota na wannan mummunan aiki, wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Akwai wata fa'ida guda biyar da Imam Sabuni ya fitar a wannan guri masu kyau. Na farko ya ce shi korewa da Allah ya ce a kore, yanzu za a iya ɗaure mutum irin waɗancan 'yan fashin da aka yi magana, ɗaure zai iya zamowa kamar korewa. Na biyu shine a nan an ce wasariqu wasariqatu, a wajen zina kuma aka fara da mace, azzaniyatu wazzani, ko yawwa, saboda shi nan galibi mazan su ne akan gaba wajen yi, can kuma su matan su ne akan gaba. Saboda haka shine hikima ta alqur'ani. Asma'i ko kuma wani Asma'i ne ina ga ya fito ya ce yana karanta alqur'ani, da ya zo wasariqu wasariqatu sai ya manta a ƙarshe ya ce wallahu ghafurur rahim. Sai wani balaraban ƙauye ya ce masa, sai wannan waye wannan magana ne, wasariqu wasariqatu faqadu wa aydiyahu ma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah, ya ce kuma wallahu ghafur, ya ce wannan maganar waye? Yace zancen Allah ne. Yace wannan ba zancen Allah ba ne.
Ya ce maimaita. Ya ce da ya maimaita sai ya ga eh, ashe fa wallahu ghafurur rahim ya ce, amma kuma wallahu azizun Hakim. Da ya ce wallahu azizun Hakim, sai ya ce yauwa, wannan shine zancen Allah. Sai Asma ya ce sa kana karanta alqur'ani ne, ka yi haddace qur'ani? Ya ce la, ban haddace ba, ban san ma wannan kara aya ba, ban san ta ba. Sai ce to ta yaya ka gane cewa na yi kuskure? Sai ya ce haba ba bawan Allah, ai azza fa hakama faɗaɗa walau gafara wa rahima lama qada. Ai ya buwaye ne tabaraka wa ta'ala, sai yayi hukunci ya sa a yanke hannu, amma da gafara ya da jin ƙaya ba zai sa a yanke hannu. Ka ce a ya ce wa sariqu wa sariqu faɗaɗa aidiya ma jaza'an mai ma kasaba na kara min Allah, kuma sannan ya ce Allah mai gafara ne mai jin kai. Ai da gafara ce ta yi tajalli a nan, da bai ce a yanke hannun ba. Amma wallahu azizun, Allah mabuwayi ne mai rinjaye ba a rinjayensa, hakimun gwani cikin abin da ya ce ai akwai hikima. Ai tun da wannan ya fi dacewa da gurin, ya ce yanzu ne na ji zancen Allah. Eh, saboda haka, saboda tsabar fasaha irin ta larabci. So abu na ƙarshe shine batun shi mas'alar yanke hannun nan tana ɗaya daga cikin mas'aloli da yanzu 'yan zamani suke wato yin challenging na musulunci akan wannan. Da an taɓa wani kamar wasan kwaikwayo ma na shari'ar musulunci, cewar ga shi an yi shari'a ta musulunci, ga wani ya yi sata hannu. A nan Najeriya an taɓa yi mana wannan da niyyar a suranta shari'ar musulunci a idan duniya, a nuna tauye haƙƙi ne da waye da waye. Kwata-kwata ba Allah aka nufa a cikin al'amarin ba, abu ne aka yi shi don a nuna wa duniya musulunci, a ƙi musulunci a idan duniya, saboda irin waɗannan hudud ɗin da musulunci ya abu. To akwai wani mulhidi da ya taɓa cewa yadda bi kamsi ma'inin asjadin wuddiyat ma balu haƙuɗa fi rubu'i dinari ta hukumin malana illa sukutu lahu wa anna uza min maulana minan nari. Wai hannu wanda aka ce in an yanke shi diyyarta a ba da dinari 500. To kuma me yasa yanzu saboda Allah dan ta saci rubu'in dinari kuma sai a yanke ta? Kamar yana wa Allah tuhuma kenan, kamar an yi ba daidai ba. Yace ai wannan kawai hukunci ne da haka za mu karɓa dan kada mu je mu ce wani abu kuma ai mana azaba. To aka samu wani bawan Allah ya masa raddi, ya ce zinnul hiyanati, yawwa yawwa, izzul amanati aglaha wa arkasaha zullul hiyanati ko yawwa, izzul amanati aglaha wa arkasaha zullul hiyanati. Ba mu hikimatal bari can da kaji an ce in an yanke ta a ba da dinari 500, to amana ce ta ƙara ta bata buwaya. Nan kuma ha'inci ne mai da ita mara daraja, shine ta yi arhaka. Yau ya ce ka fahimci hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala. To turawan nan suna aibata yankin, amma ka duba hikimar da Allah ya sa a cikin yanke hannu, wallahi da ana yi tuna an daina sata, illa nadira, sai abin da ya zama muƙaddari. To misali kawai abin da su suke gani, in ɓarawo ne kawai a kama shi a ɗaure shi. To yau me wannan tsarin nasu ya jawo a cikin al'umma? Tsarinsu abin da ya jawo shine ba abin da ya ƙara sai ƙaruwar abin, yawan ɓarayin, kuma sannan aka cika bursin ɗin da mutane, sannan da sun gama zaman in an dawo waya gyara su, sai su dora akan abin. Saboda me? Wannan doka ce ta constitution, ba dokar Allah ba. An fahimta? Amma da an bi dokar Allah Tabaraka wa ta'ala, wato hannu ɗaya za a yanke a gari sai duk a samu zaman lafiya, duk barayi ba a ɗaure kowa ba, ba a yi ba, a cika prison ba, ba a yi. Hannu ɗaya an aka yanke, duniya ta gani, kaga cewar in ka tabbatar ka yi ga abin da za a yi maka, iya wannan kawai ya isa wa'azi. Iya wannan kawai ya isa wa'azi, duk sai a kame, sai a zauna cikin aminci da amana. Amma yanzu prison da ake kaiwa ya sa an daina sata, an daina. Kaga bambanci tsakanin dokar Allah da dokar halitta kenan. Tabaraka wata shekara zai ce wallahu azizun, sai ce hakimu, gwani ne. In an ratse wa nasa za a ga ba daidai ba. Ga duk duniyar kuma in sun fito din bursin baya gyara, baya gyara. 100 a ciki in suka dawo Kanin masu kallon social media ana kallon 'yan sandan nan masu yin hira da barayi, sai ka ji wani ya ce a beli yake ba, wani da ya saci mota ya ce a beli yake yanzu haka yana fitowa a beli yake, kuma ya kuma sato mota an kuma kama shi. Kaga shi daurin da ake yi baya canza shi, kuma shari'a so take ta tumbuke mummunar ɗabi'ar tun daga tushenta. To shine wannan. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam. Sallah ta daren yau, daren biyar, raka'a takwas, sallama huɗu. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, alam nashrah laka sadrak ɗaya, qul huwallahu ahad uku. Idan an idar za a karanta ya samadu 100. Sallah raka'a takwas, sallama huɗu. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, alam nashrah laka sadrak ɗaya, qul huwallahu ahad uku. Idan an idar za a karanta ya samadu 100. Allah ya tada.